Ya kamata lallai mace ta zamanto mai tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah akan abin da ya shafi gudanarwa ta cikin gida, ta abin da miji ya bari, abin da za a ci, abin da za a sha, abin da yake dukiyarsa ne, da kuma 'ya'yan da ya bari a cikin wannan gida ɗin. Duka suna ƙarƙashin mas'uliyarki, amanarki ce. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan wannan abin kiwo da aka baku. Sai ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha aw fi baiti zawjiha aw fi baitiha wa hiya mas'ulatun an. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta ko mai kiwo ce a gidanta, kuma za a tambaye ta akan wannan abin kiwo da aka bata. Ya ka riƙe amanar miji akan dukiyarsa yana daga cikin abin da lallai ki sanya tsoron Allah a cikinsa. Ya sani ko bai sani ba, ya gani ko bai gani ba, ki yi domin Allah. Idan kin kiyaye, kin yi tsantseni, kin ji tsoron Allah, kin yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi kuma yake so a yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya iyar miki kuma ya shiga cikin al'amarinki.